Ba yau shi a wannan yake nema, to bai samu wannan ba.
Ba. Wannan haƙƙun tabbas wannan za a samu.
To daga nan ba za a fara matsala, shikenan sai ki ji kwana biyu an sake ki.
Mm, mm.
Haka zalika idan yar gidan masu kuɗin wannan daga ya samu matsala da wannan, to shikenan za su rabu.
Mm, mm, mm.
Amma idan aka samu addini, sannan wayannan abubuwa suka biyo, ko biyunsu ko ɗayansu ko hudunsu duka suka haɗe, to ke shikenan za su inganta duka wayannan, to sai ki ga an samu abin da ake so.
Mm. To wannan ya zama kamar sinadari ne. Mm. Mm, mm.
So akwai abubuwa ne da yawa malama wanda ba su da iyaka, la tu'addu wa la tuhsa.
Mm, suna da yawa gaskiya. Mm.
In mun ce za mu yi ta ambaton su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, gaskiya suna da yawa.
Tabbas. Ba zai tabbas tabbas.
Abubuwan sun yi yawan da ga su nan barkatai suke haifar da sake-saken ya yi yawa.
Mm, mm.
Sannan kuma ana auren akan jahilci malama.
Mm. Kan jahilci ma.
Namiji bai san hakkinsa ba, bai san hakkin matarsa a kansa ba.
Mm, mm.
Ke karan kanki baki san hakkin ki ba, baki san hakkin mijinki a kanki ba.
Mm, mm.
Kin ga shi ma kin je ke dai ba aure ba ne, kawai aje a hole ne kawai ke kika sani.
Mm, mm. Mm, mm.
A yawanci matan haka suke gani yanzu, yara ba kawai aje a ji daɗi, kawai a ta soyayya, a ta su sun zaci abin haka ne, ba haka ba ne kuma.
Haka ne, zan je mu huta. Mm. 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 Mm, mm, mm. Mm.
Sai sun tafi sai su fara ganin akasi. To soyayya kan ai in kina marmarin abu daman haka ne ai, kawai zaki ta marmarin sa, zaki ta marmarin sa, ran da kika sa shikenan da kawai zaki samu nutsuwa ne.
Tabbas. Haka ne. In kika mallake shi kuma dole zaki samu nutsuwa ne kawai.
Wannan marmarin ta zo ta gushe, sai asalin soyayya ta bayyana.
Mm, mm. Mm, mm.
Ha, ko sutura ne malama kika saye ta, kina marmarin ta, kina so ki saka rigan nan a ranar, kika saka ɗaya, kika saka biyu, sai ya shiga jerin sauran rigunan ki da kike da su, ya koma normal.
Wannan haka ne. Mm. Mm, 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 mm. Da ya koma normal. Mm.
Amma ba don ba kiya son shi ba, amma zaki gani ya koma dai normal ne.
Wannan haka ne.
To su ba sa gane hakan ne abun yake, su gani suke ai yadda ake in suka shiga zai ƙara ya ninka.
Mm, mm, mm. Mm, mm. Zai ƙaru ne ma tabbas.
To ina kuma zai karu in aka tafi an saba, sai ka ga mijin yadda da yake miki bare bare, kila ya kira ki sau 10, sau 100, sau kaza a rana, yanzu fa ya tafi ma sai da daddaren kin gan shi ya dawo, ya dawo.
Wannan tabbas. Mm, mm. A wuni.
Ni kan da ya zo na ta bai dawo miki cikin gida ba, ya saba da ke da kuma kamar ba zai iya rayuwa ba banda ke ba.
Ko ya zo ya zauna ya ta hira daga magariba har 12, an koma normal. Haka ne, wallahi haka ne.
To irin wayannan duka ire-iren su duk an jahilci abun saboda ba a san meye ba.
Mm.
Shi namijin ma bai san me hakki ba, baya bambanta me hakkinsa, hakkin matarsa, baya bambanta menene ihsani da kyautatawa tsakaninsa da mata.
Mm. Haƙƙun.
Shi dai kawai duk abin da ya faru da shi kenan kawai. Da ya san hakkinsa ya sauke su, sannan ita ma ta san hakkinta ta sauke su, sauran kuma ihsani ne, za mu kyautata, shi ya kyautata, ke ki kyautata.
Mm. Mm. Da sai a zauna lafiya. Mm.
To a irin wannan zaki ga an samu abin da ake so, za a zauna lafiya.
Mm. Na'am.
Amma ni ban san ma in na yi ban kyautatawa, ban san in na yi wannan hakki ne ko kyautatawa ba ne, wanne ne kyautatawa ba, shi ma bai san wannan hakki ba ne, wannan shine kyautatawa ba.
Mm, mm. Wasu baki san ma wanne ne haƙƙi ba, san wanne ne kyautatawa ba, eh. Mm.
Duka an gwamutsa abun an hargutse, ke baki sani ba, shi bai sani ba.
Mm.
Don haka shi duka ya abu kawai shikenan, ya iya rubuta saki, sai ya ɗauko takardansa kawai shikenan, sai ce ya je ki, shikenan kawai ya sake ki, shi shikenan kawai ya nuna shi fa namiji ne ana.
Mm. Ko tattara ki tafi gidanku. Mm.
To duka abubuwan gasu nan dai malama, sai dai mu ce Allah ya sauke, gaskiya suna da yawa ƙwarai da gaske.
Mm, mm. Tabbas, tabbas. To Allah ya sa mu dace. To malama, kuma idan sakin nan ya zo ya zama dole, tunda mun ci akwai abubuwan da suke iya kawo su wanda bila adadi. To kuma in ya zama dole sai an sake din, wani ka'idoji ya kamata namijin ya bi mafi akalli, ba kamar yadda auren ya zama ya yawa sakinsa. Yanzu haka kawai zaki ga wata kawai girki ne ya ce ta rinka gama ƙarfe 12, bata iya gama ƙarfe 12 ba, shikenan ya sake ta. A'a, kawai zai karo mata ne, ta ce ita ba za ta yi haƙuri ba, maimakon ya lallaɓe ta ya sake ta.
Haka.
Abubuwa dai da yawa kamar yadda kika ambato su ba su da iyaka wanda suke iya kawo saki. To wani ka'idoji ne ya kamata a sani wanda ya kamata musamman ma mazan su dan kiyaye kafin a sake, su bi ka'idojin kafin a sake, ko kuma in an sakin wani ka'idoji ya kamata a bi musamman wanda shari'a ta ambata?
To alal haƙiƙa shi saki dai halal ne, ya halatta a yi saki.
Tabbas. Mm. Mm.
Sannan kuma na biyu, saki a hannun namiji yake, ba a hannun mace yake ba.
Mm, mm. Mm, mm.
Dan kin gaji da miji ko ba kiya son zama da shi, ba ki da yancin ki ce na sake ka kuma na sako.
Mm, mm, mm.
Wannan hakki ne wanda Allah ne ya ba wa namiji, kuma akwai hikima a cikin haka.
Tabbas. Mm, mm.
Saboda me yasa? Miji shi ya ba da sadaki ya auro ki, sa'an nan kuma shi ya baki gurin da zaki zauna, shi aka
Mm, mm. Mm. Mm.
ɗaurawa ciyarwa da shayarwa naki da ɗaukan ɗawainiyanki da duk abin da ya kamata ya miki jagoranci ya shiryar da ke duka aka ɗaura masa.
Da shayarwa tabbas. Mm.
To hikimar Ubangiji sai shari'ar musulunci ta ɗaura masa shine zai yake da saki a kansa.
Wannan haƙo. Mm, mm.
To kuma ya kamata mu sani cewa shi fa saki ba wai haka kawai daga na ji kawai na gaji da ke ko kawai baki min ba shi kenan kawai na sake ki, a'a, ba haka kawai ba ne.
Mm, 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 mm. Mm,
Akwai ka'idoji gabanin ya kai ga an kai ga saki, duk da dai halal ne, halal ne, amma kuma akwai dalilan da zai sa sannan a kai ga saki.
mm, mm.
Na farko dole a tabbatar da cewar kafin a yi saki akwai cutaswa.
Wannan haƙo. Mm, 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 mm.
Dole cutaswa sai ta shigo ciki. Idan cutarwa ta shigo ciki ta kowane ɓangare, sannan kuma babu mafita sai sakin ita ce maslahar kawai.
Mm, mm. Tabbas.
Sai an duba an ga maslahar a cikin sakin take, babu wadda za a yi in ba a yi sakin ba, in ba a yi sakin ba cutuwa za a yi, in aka yi sakin ita ce maslaha.
Mm, mm, mm. Tabbas za a cutu. Mm, mm.
To a nan ne fa Za a shiga maganar saki.
Mm. Aka yadda Tabbas.
Amma ba haka kawai ake yin saki kara zube yadda yanzu ake yi ba.
Mm. Mm. Na yanzu nan kan ai yayi yawa.
Kawai ka ci tuwonka ka ƙoshinka, ko wani ihu kila matarka ta maka bai maka ba, ka ce je kina sake ki.
Haka ne, haka ne. Ko ɗakin ma kake nema sai ka sake ta.
Yawwa, ko kana neman ka kawo mata, je ki kawai na sake ki, ba haka ba ne.
Lallai.
Ai ba makasudinsa kawai a kawo ku a zaunar da ku ku zauna.
To na
Ai yadda ka bibiyi hanyar ɗauko, duba yadda ka je ka auro ta mana, da sadaki da shaidu da tsari, kuma nan ma yawwa kana ta bibiya, kana ta ka ɗauko ta, aka ɗaura maka ciyarwa, aka ɗaura maka, haka kawai sai a ce je ka ta tafi.
mm. Kai ta zuwa ba ruwa ba rana. Mm, mm. Mm, mm.
In kana da tunani, ai ba haka kawai ba ne ba. Ya kamata shi ma kafin a kai ga wannan akwai tsari, akwai yadda ya dace.
Mm, mm. Akwai tsari.
To tabbas dole a tabbatar da akwai abin da ya shafi cutarwa, sannan kuma akai babu wata mafita sai wannan sakin.
Tabbas. Mm. Mm.
To wannan shine za a duba a yi gani, sannan sai a ɗauki wannan mataki na saki.
Mm, mm. Na'am. Mataki. Na'am, to masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke ganin mun koro jawabi akan ƙa'idojin da ya kamata a bi kafin a yi saki, wanda na san dai malama bata gama ƙarshe bayani akan shi ba, amma insha Allah lokaci yana nuna mana ya iso. So in Allah ya yarda wani sati za mu ci gaba akan wannan ishu na saki din, mu ga ya za mu kankale ta, ya kuma za a taimaka musamman ga su mata tunda su ne yawancin matsalolin yake faɗuwa a kansu, ya za su yi su kiyaye wannan matsala kada ta faru a gare su. Sannan su ma maza mu tattauna ya za a yi a fidda musu da tsarin da su ma za su bi wanda ya dace da shari'a, wanda inda za a kiyaye wannan insha Allah su ma wannan sake-saken zai zamo da sauƙi. Allah subhanahu ta'ala ya kai mu da rai da lafiya. Malama wa Allah ya saka da alkhairi, sai ki ci gaba da haƙuri da mu, kuma za mu sake gayyato ki in Allah ya yarda domin karasa wannan jerin lekcoci da muka yi niyya tare da ke.
Amin ya insha Allah. Insha Allah.
Allah subhanahu ta'ala ya sa a dace.
Allah ba mu iko.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.